Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ni da jaruma Hadiza Gabon ba mu taɓa faɗa ba, na faɗa ta faɗa ba, balle har namiji ya haɗa mu, cewar Laila Ali Usman. Masu sauraron mu, barkan mu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wata tattaunawa da aka yi da Laila Ali Usman a wani dandali na Zo Mu Zauna, inda ta amsa tambayoyi da dama game da rayuwarta da kuma rikicinta da jaruma Hadiza Gabon. Shin me yasa yanzu aka daina ganinta da jaruma Hadiza Gabon tun kafin auren nata? Ko dai maganar da mutane ke yi a kansu gaskiya ne na cewa namiji ne ya haɗa su? Inda Laila Ali Usman ta ba da amsa da cewa yanzu sabida Allah da Annabi a ce da girman nan namu a ce mu bari wani namiji ya haɗa mu? Inda ta ce sai dai ta san za a iya zuwa a ce mata ta ce abu kaza a kanta, haka ita ma Lailan ta ce za a iya zuwa a ce mata ga jaruma Hadiza Gabon ɗin ta ce abu kaza a kanta. Sannan ta ce ita tun da take a rayuwarta babu wani namiji da ya taɓa haɗa ta faɗa da ‘'yar uwarta mace, balantana a ce akan namiji ta yi faɗa da ‘'yar uwarta. Sannan mai tambayar ta ƙara tambayar Laila Ali Usman da cewa shin tana ganin wannan ƙawancen zai iya dawowa kamar da ya ɗinke? Inda Laila Ali Usman ta ce komai na rayuwa lokaci ne, lokaci ne yake haɗawa kuma lokaci ne yake rabawa. Duk yanzu ba ma tare da ƙawayena, babu wani abu nasu na farin ciki ko na baƙin ciki da zai zo ya faru na ji gwanda haka. Duk abin da ya faru da su tamkar ni ya samu, haka zan ji, amma su ban sanya tasu zuciyar take ba, in ji Laila. Amma ni dai ga tawa gare su, balantana yanzu ni da aurena, kuma tun kafin aurena ma ba ma tare da tauraruwar da kuke magana, wato jaruma Hadiza Gabon ɗin. Idan ba ku manta ba, a baya akwai kyakkyawar mu'amala tsakanin jaruma Hadiza Gabon da kuma Laila Ali Usman, wanda idan ka kira su da 'yan uwa ba za a ce ka yi laifi ba, domin kuwa ko da yaushe suna maƙale da junansu, ma'ana dai sai da suka zama kamar Hassana da Usaina, har gurin kwanansu tare suke kwana tare. Tabbas yanzu kowa ya ja layi yana nashi uzurin na rayuwarsa, wanda a yanzu ita jaruma Hadiza Gabon ta ɗauki layin harkar fina-finanta, ma'ana dai ta koma dandalin na YouTube, inda take hira da jarumai maza da mata da kuma ƙananun jarumai, kai har malamai ma, wanda wannan shirin nata ita ma ya karɓi a duniya. Ana matuƙar sauraron shirin sosai, wanda ita kuma dama Laila Ali Usman ta fi ƙarfi a wajen ɓangaren taimakon marayu, wanda kafin auren nata ta riƙi yara marayu kusan 4 zuwa 3, inda yana da wahala ta ji taimako ba ta taimaka ba. Ko a kwana-kwanan nan sai da ta taimaki wani dattijo bawan Allah da ƙarfinsa ya ƙare amma zuciyarsa ba ta mutu ba. Yana harkar shushaina, ma'ana dai wankin takalmi da ɗinkin takalmi, inda sai da ta taimake shi. Tabbas rayuwar duniya ta gaji haka dama, ita duniya haka take, zo mu zauna ne zo mu ɓata. Fatan dai shine Allah ya sa mu wanye lafiya da wannan duniyar. Su kuma idan da alkhairi a dawowar tasu ta abota, Allah ya dawo da ita. Idan babu alkhairi a cikin dawowar abotar tasu, to Allah ya watsa ta. Me za ku ce akan hakan? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi game da hirar da aka yi da Laila Ali Usman, wanda ya ɗauki hankula, wanda take bayyana maganar da ake akan rikicin da suka samu da jaruma Hadiza Gabon. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.